الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'abucin baiwa mai faɗin gaske, wanda ya taimaka, ya yi mana falala, ya karrama mu. Ina godewa Allah, ina kuma yabonsa akan ni'imomi da baiwaiwaki da ya bamu. Ya cancanta mu gode masa tabaraka wa ta'ala. Ina neman shiriyar Allah, ina neman gafarar Ubangiji, ina neman taimakon Allah ya kare mu daga dukkan fitintinu da bala'ai na wannan zamani. Ina shaidawa babu abin da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, ma'abucin baiwa da kyauta. Ya shar'anta mana addini tsayayye, ya shiryar da mu hanya miƙaƙƙiya. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka, ya ku yan uwana musulmi, ina muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoronsa. Ku sani cewa tsoron Allah shine babban buri. Tsoron Allah, kauce masa mummunan aiki kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira ya ce, ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Duk inda musulmi zai yi, ka san yadda za ka yi, kar ka bari mutuwa ta riske ka face kana da imani. Kar ka bari mai ɗiba ya ɗebe ka ya halakar da kai, ka mutu baka da imani. Ka yi asarar rayuwa in ka mutu ba musulmi ba. Ya ku iyaye, ya ku yan uwa, hudubar mu a yau tana magana ne akan matasa. Ku sani cewa matasa su ne jari na tafiyar rayuwa gaba ɗaya. Matasa wata kadara ce mai tsada. Matasa wani abun ajiya ne wanda ya kamata a kula da shi. Duk al'umma ta ƙwarai tana himmatuwa da mai da hankali da matasanta. Matasanmu su ne gobenmu. Matasanmu su ne ci gaban al'ummanmu ko kuma ci bayan al'ummanmu. Lokaci na samartaka lokaci ne wanda yake cike da alkhairi kuma yake cike da sharri da fitina. Wanda Allah ya taimake shi ya ribata da lokacin samartakansa da yarintakansa, to ya dace. Wanda kuma ya kauce wa hanya, to a irin wannan lokaci na samartakan ake fanɗarewa, wal iyadu billah. Yan uwana musulmi, a lokacin samartaka ne mutum yake iya runguman alheri yayi da gaske in an ɗora shi akan hanya alheri. A lokacin samartaka ne kuma mutum yake runguman sharri yayi da gaske idan aka ɗora shi akan hanya ta sharri. Ashe wajibi ne gare mu mu mai da hankali ga wannan lokaci na samartaka da yarinta, mu ga me ya kamata mu yi wa rayuwarmu, me ya kamata mu yi wa al'ummarmu, me ya kamata mu yi wa gobenmu. Ya ku yan uwana matasa, a lokacin samartaka ake samun koyan kyawawan ɗabi'u ko munanan ɗabi'u. Manzo Allah ya riga ya gaya mana cewa duk wani ɗa da aka haife shi ana haifansa ne alal fitra, akan musulunci. Duk ɗa, kullu mauludin yuladu alal fitrati. Duk ɗan da mace ta naƙuda ta haife shi akan musulunci take haifansa. Amma kash, fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Matsala ce ta iyaye, ko su mai da ɗan ya zama ba yahude dan ya tashi ya ga iyayensa suna yahudanci, ko su mai da shi ya zama ba majuse dan ya tashi ya ga suna yi, ko ya zama ba nasare. A yanzu ka ce ɗanka ya tashi ko yana sunna ko yana bid'a ko ya zama mustaƙimi ko ya zama fasidi, akwai tasirin iyaye. Da haka na fara buɗe hudubata da ambaton wannan hadisin don iyaye ku sani cewa gyaruwar 'ya'yanku yana da tasiri Akan tarbiyyar da kuka musu da kulawar da kuka yi 'ya'yanku. Ba wai mu haifi 'ya'ya mu zubar da su a titi ba mu da kula da su ba. Ba wai mu haifi 'ya'ya mu ce ku je ku shiga duniya za ta yi maganin ku ba. Ku duba Annabi Nuhu da shi da ɗan shi. Ya san ɗansa ba akan daidai yake ba, amma ƙoƙari yake yi ya dawo da shi kan hanya. Lokacin da Allah ya sako ruwan ɗufana, ruwan da zai game duniya ya halakar da duk wani kafiri, ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaqqu wa anta ahkamul hakimin. Ya Ubangiji, ɗana yana cikin iyalaina, a taimaka mun. Ya Allah, ga ɗana. Ashe ana so uba ya zama mai kula da 'ya'yan shi, ba wanda zai watsar da 'ya'yansa ba, ba wanda zai zubar da 'ya'yansa ba, ba wanda zai ko kula ban damu da 'ya'yana ba. Kuma alƙawarinka gaskiya ne, lalle kai ne mafi iya hukunci a cikin masu hukunci. Take Allah ya masa tsawa ya ce, ya Nuhu, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Ya Nuh, wannan yaron baya cikin iyalanka saboda ya aikata aiki ba mai kyau ba. A'a, dan annabi in ya kauce wa Allah a ce baya tare da annabi, ballantana ɗanka. Ka bar ɗanka mashayi, ka bar ɗanka ɓarawo, ka bar ɗanka ɗan fashi, ka bar ɗanka mazinaci, ɗan luwaɗi, mai neman maza. Ɗanka baya sallah, baya zuwa masallaci, bai da addini, kuma ka ciyar da shi, kuma ka shayar da shi, kuma ka ce ɗanka ne. Wace gudunmawa ka ba wa addinin Allah baka kula da ɗanka matashi ba? Innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun. Wannan magana ce ta Allah ga babban mutum, ya ce kar ka take mun magana ka tambaye ni akan abin da baka da ilimi akai. Inni a'izuka, ine maka wa'azi, an takuna minal jahilina. Malam yana son ɗan nan saboda me? Duk mutumin kirki ya kamata ya so ɗansa ya ɗora shi akan hanyar ƙwarai, sai dai in ya fi ƙarfin ka bayan da za ka yi. Da ka saƙo ne gare ku ya ku iyaye, ku matso da 'ya'yanku, kada ku bari duniya tana sarrafa muku 'ya'ya. Ku ɗora 'ya'yanku akan alheri kafin ku tafi kabari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa yana cikin sadaka jariya mutum ya bar awwaladun salihun yad'u lahu, ka bar ɗa salihi. Ɗa salihi a tasha ake samun sa, a gidan zina ake samun sa, a gidan shan ƙwaya ake samun sa. Dole ne uba ka yi ƙoƙari ɗanka ya zama salihi don ya yi maka addu'a. Kowa zai iya ƙin yi maka addu'a, amma ɗanka in ɗan ƙwarai ne bai kamata ya manta da kai ba. Idan kowa ya manta da kabarinka, to bai kamata ɗanka ya manta da kabarinka ba. To yaya zan bari ɗana ya lalace yana matashi, ba da wanda zai mun addu'a garanti in na mutu? Da haka ya ku ‘yan uwana, ku sani cewa hankali na matasa samari, tuntunin abokanan gabanmu sun gane cewa duk abin da suke so su dasa shi a cikin al'umma na sharri, to samari suke kamawa. Ku rubuta ku ajiye. Wallahi duk abin da ake so a yada shi a cikin al'umma na ta'adi da barna, to matasa ake kamawa. In aka cafki matasa to komai ya samu. In ka ji dalolin biliyoyin kuɗi da ake kashewa na ƙirƙiro program program, ƙungiyoyi ƙungiyoyi wa matasa, wani lokacin da sunan sana'a amma ba sana'ar ake nufi ba, wani lokacin da sunan ciyar da su gaba, wani lokacin da sunan yi musu kaza. Wallahi manufar shine yaya za a lalata tunaninsu, saboda sun sani in suka bar matasanku suka tsaya akan daidai daga nan zuwa shekaru kaza, wallahi za su share muku hawaye. Da haka babban yaƙin da za su yi muku ba sai sun ɗauki bindiga sun harbe ku ba. In suka mai da 'ya'yanku 'yan ƙwaya sun gama da ku. Ba sai sun ɗauki bindiga sun kashe ku ba. Idan suka mai da 'ya'yanku ba sa son addini sun gama da ku. Mafi munin barnar da za a yi wa al'ummar musulmi a ainihin wato ɗauke hankalin yaranmu daga addini gaba ɗaya. Kaga kira ake, kira ake a zuwa addini, amma ina hankalinsu baya wurin, saboda an riga mu an ƙwace su, an karɓe mana su. Don haka ku sani cewa Zukatan matasa gona ce da ake shuka sharri a ciki. Ko ku tsaya ku rungumi matasanku, ku ja su kusa da ku, ku sa su a siyasarku, ku sa su a kasuwancinku, ku sa su a kan nomanku, ku sa su a kan makarantunku da masallatanku, ko ina ku ja matasanku. Tuwo na maina yau haka ake yi. In ko kuka bar su, wallahi maƙiyanku za su zo su karɓe su. Suna 'ya'yanku ne, amma a aƙida da tunani da ra'ayi ba naku ba ne. Ku sani cewa lokaci na samartaka lokaci ne da ya fi kowane lokaci muhimmanci ga al'ummar musulmi ta kula da shi. A lokacin samartaka ne mutum yake da yarinta, yake da ƙarfi, yake da rashin tsoro, yake da juriya, yake da lafiya, yake da dakiya. Da inda za a je a dawo, in dai matashi ya rungumi abu ya yadda, wallahi malam, mutuwa ke rawa shi da shi. To yaya za mu bari a ƙwace mana matasanmu, a ɗora su akan wani ra'ayin da ba namu ba, ko akan aƙida, ko akan siyasa, ko akan mu'amala? Yaya kuka yi wayi gari ba ku iya sarrafa matasanku? Tun ran gini ran zane. Don haka kuma shi matashi Allah ya gina shi ɗabi'arsa wato mabniyu ne ala taqlid, imitation, kwafa. In ya ga ana abu sai rinka koya, sai rinka koya, sai rinka koya. Kuma yana tare da gurur, yana tare da rudu. Annabi ya fahimci wannan tuntunin ya dasa su Aliyu, su Jabir bin Abdullahi, su Abu Huraira, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi wane ne? Wallahi duk sahabban nan manya-manya da kuke ji, tuntunin suna ƙananan yara, 18, 19, 20, 21, tuntunin sun yi gaba wajen ayyukan addini, an ɗora musu nauyi. Da yawansu wani ya jagoranci runduna kaza bai wuce shekara 20 da kaza ba. Kai ko ga kanan kana nan har shekara 30 baka ma san ina duniya ta sa gaba ba tukunna, saboda ba a samu foundation mai kyau ba. Ku lura duk abin da ake so a yada shi a duniya ya karbu, ta ba matasa. Duba ƙwallo yanzu, a duk duniya ba abin da yake ɗaukan hankalin mutane irin taron ƙwallo, da komai canjawa ke a duniya idan ana ƙwallo, da ƙasar musulunci da ta inda ba musulunci ba. Me yasa? Matasa ne gaba ɗaya a ciki. Haka kuma duk inda za a yada barna a cikin al'umma, wallahi matasa ake ɗauka. Duk wanda kaga ya ɗauki bindiga ya tsare wani ya harbe shi, wallahi matashi ne. Duk inda ka ji kidnapper, matashi ne. Duk inda ka je gidan giya ana kaza, matashi ne. Duk inda ka je ɓarawon takalmi a masallaci, matashi ne. Duk inda ka je kasuwa sata sane, matashi ne. Duk inda ka je satar awaki, matashi ne. Duk inda ka je satar masara a gona, matashi ne. Duk inda ka je zinace zinace, matasa ne, da mazansu da matansu. Ban yi maka maganar shaye-shaye ba da ƙwaya. Tun alfijirin farko daman suke so su danna wa yaranmu ƙwaya, suna yara su sha ƙwaya. Duk mutumin da yake matashinsa ya sha ƙwaya, ƙwaƙwalwar ta lalace, to ba zai taɓa yin abin kirki ba. Da haka yau wanda suka fi kowa cinikin ƙwaya matasa. Abu kaza za a shigo da shi, abu kaza za a shigo da shi, abu kaza za a shigo da shi, sai kaga ƙwaya yadda take tafiya saboda matasa. Idan suka ba wa 'ya'yanku suka sha ƙwaya, ya za a su zama manyan malaman addini? Idan yaranku suka zama 'yan ƙwaya, za su zama manya-manyan 'yan kasuwa a gari? Idan 'ya'yanku suka zama manya-manyan 'yan ƙwaya, ya za a su zama manya-manyan 'yan siyasa nan da shekara 20, 30? Idan 'ya'yanku suka zama manya-manyan 'yan ƙwaya, za a su zama manya-manyan sojoji ko manyan 'yan sanda ko manyan jami'ai? A titi za su kare a banza, da sata, da satar akuya, da cin naman kare, da kwacen waya, da haka za su kare. Har yanzu ba ku farga ba? Kuma duk lalacewar da matasan nan suke, billahi azim ina gaya muku, wata manufa ce, da manufa ne. Na je wani kurkuku daga cikin ƙasashen, daga cikin gidajen kurkuku na ƙasar nan, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na yi wani research, na yi wani bincike. Wallahi malam, duk inda na je gaba ɗaya matasa ne nake samu, ko majoritin sun musulmi ne. Duk na baka aiki daga nan ka dire har Sokoto, duk gidan kurkuku daga nan tafi har Maiduguri, duk gidan kurkuku da aka je aka ce an ɗaure wasu, majority gaba ɗaya yaranmu ne matasa wallahi.
Shekara 15, 16, 17, 18, 20, 21, 30, 30 da wani abu, su ne gaba ɗaya wanda ya kamata yanzu a gansu a jami'a, ya kamata yanzu a gansu a gona, ya kamata su ne suke fitowa siyasa suna neman kujeru na siyasa, ya kamata su ne suke da manya-manyan shaguna a kasuwanni, ya kamata da su ake kullawa ake saukewa. Kuma abin da zai bakanta maka, wallahi majority su musulmi ne. Akwai inda muka je da azumi, muka je musu wa'azi, mu faɗakar da su, ku ji tsoron Allah, ku yi kaza. Shugaban gidan kurkukun ba musulmi ba ne, ya ce, "Malam, please preach to your people, they are not fasting." Wani haka ya gaya. Ina shiga gidan ne ce, "Preach to your people, they are not fasting. We are always telling them fast, fast, but they are not fasting." Na ce, "Subhanallahi." Na zo na tara su, muna wa'azi, muna wa'azi, mun kawo buhunan lemo da kayan marmari da ɗan magi da waye, ɗan abun taimako dai, mu ce su ji tsoron Allah. Muka ɗan rarraba musu. Wallahi kafin na gama wa'azin nan sun shanye lemon nan da ayaban nan gaba ɗaya. Da ranar Allah ya ce, "You see, you see, ina ta jan aya da hadisi, ashe su ba sa ma azumi gaba ɗaya." Matasa sun yi nisa wajen lalacewa, malam. Me yasa yaranmu ake samu barayin takalma a masallaci? Me yasa? Me yasa yaranmu ake samu kwacen waya a gari? Me yasa? Me yasa in kaga wani da wiwi yana zuƙa a lungu ko ya tsare wata mace ce yaranmu? Me yasa har yanzu ba ku gane ba ana cin ku da yaƙi? Ko kuma matasa haka za ku ƙare, ku ƙarar da rayuwarku akan wannan fitina, shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, faɗuwa a jarrabawa, yara sun daina cin jarrabawa, yara sai satar ansa, ba za a ci WAEC ba, ba za a ci NECO ba, in an je jami'a a ta ɗiban carry over, a ta koran yara. Da haka za ku gina ƙasarku? Da haka za ku taimaki al'ummarku? In an zo masallaci ba kwanan, in an zo wajen wa'azi ba kwanan, in an zo wajen darasi ba kwanan, in an zo wajen baɗala kuna nan, in an zo wajen kaɗe-kaɗe da raye-raye kuna nan, idan an zo wajen shaye-shaye kuna nan, amma duk aikin alheri ba kwanan. Da haka za mu gina al'ummar tamu? Da haka za mu taimaki addinin namu? Da haka za mu agaza wa iyayenmu gajiyayyu? Da haka za mu taimaki 'yan uwanmu mata wahalallu? Wallahi samari matasa, ku farka daga baccin da kuke. Abin da yake taimakon matashi ya zauna lafiya a rayuwarsa shine riko da addini, at-tamassuk bil kitab was sunna. Ba mu da abin da za mu gaya muku sama da wannan. Duk inda za a je a dawo, ba hanyar da ɗan adam zai samu gyara irin ya yi riko da addini, ƙulla alaƙa da malaman addini, halartar darussa na ilimi, jin Allah ya ce, jin annabi ya ce. Idan yaro bai samu gyara ba da Alƙur'ani da sunna ba, ba abin da zai gyara shi. Sababbin aƙidu da suke zuwa wanda suke halakar da matasa, wani lokacin a zo musu da kishin addini, ka duba fitina malam, sai a shigo maka ta hanyar addinin, sai a sa maka wani ra'ayin riƙau na addini, a sa ma ra'ayin riƙau, baka da aiki sai kashe mutane, sai tunanin kashe mutane, ko kowa ma ba musulmi ba ne, kai dai ne musulmi. Kaga wannan shi ta nan aka halakar da shi, tunda sun fahimci kana son addini, to bari su baka gurɓatacciyar aƙida da sunan addinin, amma ba addinin ne ingantacce ba, su raba ka da malaman sunna, malaman ƙwarai. Duk mutumin da ka ji kullum malaman da suke kira akan hanya Allah yana zagin su, yana la'antar su, yana ɓata su, yana cewa ba su iya ba, to ya ɗauko kwangilar wata aƙida ne da yake so ya dasa wasu. Ai ba zai yi ba number one ɗinka wanda suke gaba a lalata ma a ce mutanen banza ne, wani kuma ya zo ya gina maka wasu. To daga cikin illar da ake wa matasa yau, sai a zage musu duk malaman addini masu da'awa akan sunna ta ƙwarai, duk masu kira akan Allah ya ce, annabi ya ce, sai a ce musu a ɓata su. In ka kira shi ma, in ka kira malamin, sai kaga zagin da zai masa ma ko arne bai zai yi wannan zagin ba. Ya samu inhiraf, ya samu kaucewa, kuma ya nuna shi ne mai addini, shi kuma ta wannan fagen aka zo masa. Wani kuma ƙwaya za su bashi, wani da mata za a haɗa shi, wani kuma a harkar siyasa za a sa shi ya lalace, ya rinka yin siyasa bai da manufa. Matashi da zai zo ya shiga siyasa bai da manufa, ka yi shirme. Duk wanda ya zo ya buɗe shago a kasuwa ya kasa kaya yana da manufa. In kai wawa ne baka da wayo. Duk wanda kaga ya je ya daga jam'iyya yana kaza, yana da manufa.
Akwai abin da yake so. Don haka muke kira ga samarinmu matasa, ku fito, waɗanda Allah ya baku dama, ya baku lafiya, ya baku tunani, kuka zama wayayyu, kuna da ilimin zamani da na addini, ku shiga cikin siyasan nan, ku shiga a dama da ku. Ku daina bari sai ƙarshe an zo za a yi zaɓe lokacin wai mutum zai fito. Fara je ka, kana da manufa nan da shekara 20 ne, nan da shekara 10 wataƙila kai ne. To amma baka je ka shiga ba, sai aka kama gurɓatacce aka ajiye, dole ka zaɓe shi ko kana so ko ba ka so, saboda ai baka shiga aka yi noman da kai ba, ba da kai aka yi shuka ba, ba da kai aka yi renon amfanin ba. Yaya za a zo ranar girbi ka ce da kai za a ci? Ba zai yiwu ba. Da haka iya ina kira da babban baki da wasali, ya ku yan uwana matasa, wannan huɗu ba gabaki ɗaya akan ku take da kuma iyayenku. Fata na Allah sa yaranmu matasanmu su gane muhimmancin riko da addini, muhimmancin kula da sana'a. Kada ku yi baya akan hanyar nema. Sahabbai su ne na farko wajen kulawa da nema. Ali bin Abi Talib ya shiga kasuwa ya yi dako. Abdurrahman ibn Auf ya je ya shiga kasuwa ya nema. Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, yadi yake sayarwa da tsummo kara. Usman bin Affan babban attajiri ne, fita yake ƙasashen waje, ƙasashen Sham, ya yi odar kaya ya kawo tun yana matashinsa. Duk waɗanda suke kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, number one ɗinsa ba ragwaye ba ne. Abubakar ya fi kowa kuɗi, kuma ya fi kowa imaninsa, ya fi na kowa. Manzo Allah ce lawuzina imanu Abi Bakarin, da za a ɗaura imanin Abubakarin fi kiffatin, a ɗauko imanin mutanen duniya gaba ɗaya fi kiffa, ya ce wallahi la rajaha imanu Abi Bakar, wallahi da imanin Abubakar shi ya fi na kowa. Amma ina gaya maka, idan an zo hada-hadar kasuwanci da tarin arziki da dukiya, sun sallama masa. Ya zo ya ba da taimako fi sabilillah, ya ɗebo duk abin da ya mallaka da Annabi ya ce a taimaka. Sayyidina Umar bai sani ba, ya je tattaro rabin abin da ya mallaka ya kawo. Aka ce me ka bayar? Rabi. Abubakar me ka bayar? Ya ce duka. Annabi ya ce me ka bar wa iyali? Ya ce na bar musu Allah da manzon Allah. Wannan bai talauta shi ba. Ka ji shekarunsa wannan lokacin, saboda sun samu tarbiyya, sun ba da dukiyarsu, sun taimaki addini, sun ba da rayuwarsu, sun taimaki musulunci. Ba irin ka ba, kana sallah amma baka da kishin addini. Allah ya baka dukiya, baka da kishin taimakon addininka. Sai ka mutu, sai an sa ka kabari, sai an binne ka, matarka ta ci gadonka, wani ya zo ya aure matarka, ya hau mota mai tsadan da kake hawa, ya zauna a gidan da kake walawa, ya zo ya shakata, ya ci kaza, ya karya kashi, kana kabari ana dukanka. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.